Barakatuh. Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyon. Barkanmu da hutun ƙarshen mako. Kamar yadda aka saba, a wannan bidiyon za mu yi review na abin da ya gabata a satin da ya wuce, sannan mu ɗaura da abin da muke tunanin cewa zai iya faruwa a sati mai zuwa in Allah ya yarda. Wato last week market review and next week market forecast. So da farko, kamar yadda muke gani, muna fara da DXY. Wannan charting namu ne na DXY because shi ne, ko in ce ita ce kusan lead to most currency pairs da muka fiye trading, wanda su they are correlated to wannan pair ɗin. So definitely in muka fahimci yadda take, so zai mana sauƙi wajen gane irin hukunce-hukuncen da za mu yanke a wato wanda currency ɗin da muke trading da su. So na farko za mu fara tun da kan weekly bias namu, har mu dawo kan daily bias, abin da muke expecting, wanda daga nan ne za mu dinga zuwa muna duba mu ga menene abin da zai faru a weekly. A satuttukan da ya gabata, ina jin sati 2, muna da wannan satin da muka expecting price zai dawo ba tare da ya taking wannan relative equal highs ba, which is buy side liquidity, wanda wannan daily fair value gap ne da yake wajen. Market ya dawo ya respecting nashi, ya ci gaba da tafiya. So a satin da ya gabata, na expecting cewa price lallai idan ya zama na cewa zai bi weekly time frame order flow ɗin, so zai zama definitely market ɗin will hunt wannan fair value gap ɗin da ke weekly time frame. So muna da fair value gap a nan ‘yar ƙarama, muna da bullish order block a nan ‘yar ƙarama. So price ya ɓata, ya kai sati a sati ɗaya ya yi taking almost 2 weeks lows da muke da su, wanda har ya zo ya closing below wannan fair value gap ɗin. Wannan algorithm tell me that a nan wajen shine I will be expecting DXY, which is dollar index, to continue dropping, because da satin ya rufe or body ɗin candlestick ɗin ya rufe above, bari mu zuwa wannan, ya rufe above wannan fair value gap ɗin, so definitely da zai iya bani wato tabbacin cewa now price will come back hunting this internal buy side liquidity. Wannan mun gama da shi yanzu, wanda yake nan na daily ne. Now wannan zai zama mana internal buy side liquidity ɗinmu, then taking this relative equal highs possibly to this high, then I expect reversal. But what happened or what is happening? Like say abin da yake faruwa yanzu shi muke gani a nan, abin da ya gabata kuma shine wannan. So with wannan nake expecting price will hunt this fair value gap, I mean this order block, which is weekly order block, weekly bullish order block, that's OB, this bullish, weekly bullish order block. So probably price zai zo ya taking nashi. Idan ya yi mitigating nashi, ya zama na cewa shi kanshi bai zama valid ba. Wannan based on price, ita market abin ta ga dama shi za ta yi. So muna da me? Muna da liquidity a nan. So we have a swing low here. Let me change my color, change color to this. And a swing low, buy side liquidity. Muna da buy side liquidity a nan. Okay. Supposed to be button. Muna da buy side liquidity a nan, and below wannan liquidity din, below wannan liquidity din, that's weekly time frame. Below wannan liquidity din muna da BC. We have a BC here, which is buy side imbalance, sell side inefficiency. You see, we have this BC, buy side imbalance, sell side inefficiency. That's zai zama one week BC.
And with BC background, make it light like this. Okay, muna da wannan, right? So with this also we have this, which is what? Bullish order block again, right? Weekly bullish order blocks too. So and we have this low, which is internal. So based on range ɗin, idan mun kalli from wannan range ɗin to nan misali, it is weekly, so possibly ko ba mu yi amfani da, let's say, okay, from this high, price is in a premium level. Har yanzu price yana premium level, price yana premium level. So even if you consider this range, which is the recent, and this price, it's in premium level. Har yanzu price yana cikin premium. So in kai considering this range, then with this the recent one, za ga price back into what? Price yana yanzu yana discount, yana discount. So with wannan range in a daily time frame, shi zaka iya fahimtar cewa okay, akwai reversal da zai iya faruwa o da yiwuwar rejection ɗin nan. So menene zai iya sa price ɗin nan ya taking nashi, ya riƙe sha iya koma? So wannan possibility na ganin cewa akwai wannan bullish order block ɗin, idan ta zama valid, price zai yi validating nashi, daga nan sai ya juya. From there zai dawo mai wannan premium level ɗin. Possibly in price zai taking wannan loss ɗin, so in kuma before wannan low ɗin sai an taking wannan relative ɗin ko wannan. To market dai abin da ta ga dama shi za ta yi. Kuma remember that we are trading what we see, not what we think. This is weekly time frame. So to me, based on weekly time frame, I'm expecting next week dollar ya yi dropping. Even that's ahead, even before CPI and PPI da muke da shi. I'm even expecting PPI, CPI din shi ma ya zama weak for dollar. That's it. So in mun kalli daily time frame, bari mu je daily time frame. In mun kalli daily time frame, recent range ɗinmu da muke da shi, za mu ga cewa price, kun ga ya dawo me price yana cikin discount kamar yadda muka yi magana yanzu a weekly. So daily time frame recent, wannan recent ya kamata dama mai amfani da shi. So muna da okay, wannan level ɗin ɗazu kaga, imagine template, it is a sell side liquidity, right? Where is it? Okay, let me just take it like this. Sell side liquidity ko wanda a daily time frame it's relative ko, it's relative. So we use this. So price ɗin yanzu yana ina? Yana cikin discount. So da wannan dalilin nake iya expecting cewa ta yiwu Monday idan daily candle ɗin ya buɗe, even though babu high impact news, in ba manipulation muka sha ba, price ya dawo into wannan. So zai accumulate na nan, then taking that OB, in yayi sweeping wannan OB ɗin, then price will accumulate, manipulate to here, then distribution ɗin. Main target ɗin is price to come back into this fair value gap. So we have a swing low here, which is market structure shift, and we have a fair value gap. Buy side liquidity taken, liquidity sweep, stop hunt, shifting market structure, another shifting market structure. Look at the volume. Look at the volume. Now I will be expecting a rejection to rebalance this fair value gap. We have this fair value gap, and to also rebalance wannan inversion fair value gap ne. So fair value gap and inversion fair value gap a waje ɗaya. So zan expecting wannan maybe after taking wannan liquidity, wannan OB ɗin, ko kuma Wataƙila based on 4 hour time frame, there will be a liquidity here to sweep. Then aka yi sweeping nashi, za mu expect a rejection. So abun dai dole mutum sai ka tsaya ka bi daki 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 daki, kana bibiyar komai. Ka sani dai kowane lokaci higher time frame order flow gaskiya is the gold. Definitely kana amfani da time frame yadda za ka yi, let's say, top down analysis from wannan time frame ɗin to wannan time frame ɗin, ya zama na cewa kuma duk trading da za ka yi ko inda za ka yi ɗaukan entry, kana kula da la'akarin alaƙar time frames ɗin nan, ya alaƙar delivering ɗin nasu yake, ina ne suke expect, like ake expecting price zai yi delivering, ina ne draw on liquidity ɗin. So what is the bias, what is the narrative? Our weekly bias is bearish. That's it. Our weekly bias is bearish, but DEX a cikin week ɗin za su iya zama bullish, wanda daga ciki how muna expecting Monday ma ko probably Monday ta fara zama bullish, targeting wannan fair value gap ɗin. So ta yiwu CPI da PPI a week ne before CPI and PPI su taking wannan buy ɗin har su zo cikin wannan fair value gap ɗin. From there, PPI and CPI will take DXY down again. Yawa, so will make DXY weak. DXY is going to be weak. This is based on my opinion. So zai iya zama kuma a yi saɓanin haka, but trade what you see, not what you think. That's it. So wannan DXY kenan. Mun kalli weekly time frame, mun kalli daily time frame, ga kuma abin da muke expecting. Wannan shine abin da nake gani zai iya zama daidai, iya zama ba daidai ba. Kawai dai shine ka duba kai kana ganin cewa menene abin da zai ma, me kake ganin cewa yes zai respecting. Shine idan duk da wannan abin da muke tunani, in mun zo mun ga cewa ba haka market take yi ba, so za mu ba abin da market take yi, ba abin da muke tunanin mu market za ta yi ba. Wannan kenan. So bari mu je GBP USD. Which pair is this? One week. GBP USD. So this is GBP USD. GBP USD weekly. Imagine, look at this. One week candle ya yi taking mana wannan 2 weeks high and targeting this. Imagine. So idan dala zai zama za ta yi targeting wannan order block ɗin ko wancan sell side liquidity ɗin, definitely kun ga muna da buy side liquidity a ina? Muna da buy side liquidity a weekly time frame da muke kallo na me kafin wannan. Yanzu da wannan da wannan mun haɗa, zamu ga wannan shi zai zama mana internal because this is higher than this. So in dai dala za ta yi wannan ƙasan targeting wannan, so za mu expecting GBP USD mai ta zama mai strong clearing wannan liquidity sun ko har wannan. So idan aka yi taking wannan liquidity din, definitely za mu expect rejection, even though wannan kusan tun last year ne, this 2023. So that's weekly time frame. Bari mu je daily, one day, daily time frame. Abin da muke da shi kenan a daily time frame. Wancan satin ana tafiya normally da muke expecting, da shape da aka samu, fair value gap, market ya yi respecting, ya dawo into wannan BC din, daily BC, daily buy side imbalance sell side inefficiency. Then price ya koma into wannan fair value gap din again, then ya ƙara dawowa, ba bai zo nan level ɗin ba, daga nan ya juya. So taking wannan, mun kalli maybe based on H4 ko da ba H4 ba, muna da wannan BC ɗin, and BC yana acting as liquidity sometimes. If there is no any swing low or high or relatives, you can use them as a liquidity. Okay, then we have big swing low. Price ya taking wannan swing low ɗin, that's based on daily time frame. So probably on H4 and lower time frame than this, we will definitely get a clear sell side liquidity wanda zai bamu dalilin juyawa. So I don't want to call this, but this is what we call turtle soup. Okay, ICT, but I'm not using it. It's the same thing, just a liquidity sweep, ba wani abu bane ba. But depends on yadda kai kake kallon shi kawai shine abin da yake kuma muhimmanci shine understanding information behind duk abin da kake. That's what important and that's what matters. So we have swing high here. Price ya taking wannan swing high din, that's market structure shift. Volume, ku duba volume din, then one, two, three, four, four consecutive candles da suke very impossible, very impossible with this. So now we will be expecting a rejection against that. So muna da, we have two, like I can say this week forecast will be very neutral, very neutral. Kawai za mu yi focusing based on dama abin da za mu gani. As I'm always saying, me muka ga price ya yi taking. So we have different view akan abin da muke tunanin zai iya faruwa. So amma me muka ga yayi shine, that's daily time frame. So with this, I'll be expecting price to come back into this daily fair value gap da ke kan daily time frame na GBP USD. So you can even call this as a BC, buy side imbalance, sell side inefficiency. So price will come back to rebalance wannan level din, then sai a juya targeting wannan. Amma zai fi zama high probability da kwanciyar hankali to sell GBP USD after taking wannan liquidity din. Amma idan dala ta nuna ba ta da buƙatar ci gaba da wannan selling ɗin da ya wuce wancan OB order block ɗin da muke a OB, I mean order block ba, OB da muke expecting na weekly, tana da ta nuna interest na tafiya wancan sell side liquidity da ke weekly time frame na dala. So definitely mun san cewa price zai take wannan liquidity din a daily a GBP USD. But if dala refuses to taking wa'ancan liquidities ɗin da suke ƙasa, which is sell side liquidity da ke weekly time frame, so definitely we can use lower time frame than this, maybe let's say 4 hour, 30 minute, 1 hour, 15-minute time frame. Za mu samu liquidity, which is buy side liquidity, where we are going to sell GBP USD, and the narrative will be in this imbalance. Wow. So na mu kallo ko mu ga me market ta yi, menene abin da za mu kalla a kai. Amma bari mu gani, mu ga H4, what is happening based on H4 time frame. So you see H4, H4, we have CB here, CB, yeah? Sell side imbalance, buy side inefficiency, sell side imbalance, buy side inefficiency. You see price in here and almost like I think it's rejected at immediate 50% level of wannan fair value gap din, wannan CB din, right? Wannan CB din, which is consequence encroachment. Wow, see it? Okay, look this candle. Okay, wannan bai ma ƙarasa ciki ba, wannan ya touching CE din ya juya. Body of this candlestick is closed below H4 CB, which is consequent encroachment of this fair value gap. This tells me that there will be a reversal before taking this liquidity. 1 hour time frame. 1 hour time frame. You see? So idan imbalance zai acting a matsayin liquidity, we can say this is a liquidity, right? Liquidity sweep. Idan ma bai acting ba, you can use this swing high as liquidity. That's liquidity sweep. We have a swing low here. If price can come below here, this low or this, we will have a market structure shift, or we will just be expecting selling, targeting this low. Then that's the daily fair value gap da muke da shi a GBP. But always remember that we are trading what we see, not what we think. So this is the forecast. Normally we have a two options, or we have a two point of interest wanda zai mai da shi ne wannan shi zai sa ya zama da cewa mun zama neutral akan biases namu. So the weekly bias on dollar yana nuna mana cewa there will be a continue Selling on DXY. Then kuma we are expecting a reversal to the daily fair value gap or daily imbalance da ke DXY. Same as GBP USD, we have a buy side liquidity which is yet to be taken, and we also have an imbalance wanda mai aka yi nuna validation cewa this is a valid place because of pricing. It's like keeps rejecting the CE, which is consequent encroachment of wannan imbalance. What next? The next thing is that let the week open, stay patient, be patient, be patient. So make sure that ka yi trading abin da ka ga market ta yi, not what we are thinking. Abin da market ta yi, then we are good to go. Shi za mu ɗauka. Duk wanda ta yi mu shi ne ba ruwanmu, ba wanda ya shafe mu, ko za mu ɗau abin da shi yake daidai. That's it. So Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya. So until we talk later, be safe, guys.